Jaridar Premium Times ta bayyana cewa ta samu bayanan duka waɗanda ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Ga jerin sunayen nasu. Na farko, Brigadier Janar Musa Abubakar Sadiq, an haife shi a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 1974. Janar Musa Abubakar Sadiq jami'i ne a rundunar sojan Najeriya mai lambar aiki N/10321. Ya fara koyon horo a matsayin ɗan takara a NDA daga 14 ga watan Agustan shekara ta 1992 zuwa 20 ga watan Satumba shekara ta 1997. Ana zargin sa da zama jagoran makircin juyin mulki. Sadiq ɗan asalin jihar Nasarawa ne kuma memba ne na Regular Course 44. Ya samu ƙarin girma zuwa kanar a shekara ta 2015, sannan ya zama Brigadier Janar a shekara ta 2019. Ya fito daga Infantry Corps. Ba wannan ne karon farko da sunansa ya fito a kafafen labarai ba saboda tuhumar rashin da'a. A watan Oktoban shekara ta 2024 an kama shi bisa zargin karkatar da tallafin shinkafa da sayar da kayan aikin soja kamar janareto da motocin aiki zuwa shagon wato karafa. Ya taɓa zama kwamandan SAR Brigade Kano da kuma Garrison Commander na 81 Division a jihar Lagos. Sai kuma na biyu, Kanar MA Ma'aji. Ma'aji jami'i ne mai lambar aiki N/10668. An haife shi a ranar 1 ga watan Maris shekara ta 1976, dan asalin kabilar Nufe daga jihar Neja. Ya fara horo a 18 ga watan Agustan shekara ta 1995, ya kammala a 16 ga watan Satumba shekara ta 2000. Ana zargin cewa shi ne ya tsara dabarun makircin juyin mulki, duk da cewa jaridar Premium Times bata tabbatar da hakan ba. Mamba ne a Infantry Corps kuma ya samu lambar girma ta Lieutenant Colonel a shekara ta 2013, sannan Colonel a shekara ta 2017. Ya jagoranci 19 Battalion na rundunar sojan Najeriya da ke Okitipupa a jihar Ondo. Ya halarci Operation Crocodile Smile 2 a shekara ta 2017 domin magance matsalolin tsaro a yankin Niger Delta da kudu maso yamma. Haka kuma ya yi aiki a Depot Nigerian Army da Operation Delta Safe. Memba ne a 47 Regular Course na NDA. Sai na uku, Lieutenant Colonel S. Baffa. Baffa jami'i ne na Nigerian Army Signals Corps mai lambar aiki N/13036, dan asalin jihar Bauchi. An haife shi a ranar 21 ga watan Yuni na shekara ta 1984. Ya fara horo a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2004, ya kammala a 4 ga watan Oktoban shekara ta 2008. Memba ne na 56 Regular Course na NDA. Sai kuma na huɗu, Lieutenant Colonel AA Hayatu. Mr. Hayatu dan jihar Kaduna, jami'i ne mai lambar aiki N/13038. An haife shi a 13 ga watan Agustan shekara ta 1983. Ya fara horo a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2004, ya kammala a 4 ga watan Oktoban shekara ta 2008. Memba ne na Infantry Corps da kuma 56 Regular Course. Sai na biyar, P. Dangnap. Mr. Dangnap ɗan asalin jihar Plateau ne. An haife shi a ranar 1 ga watan Afrilun shekara ta 1986. A shekara ta 2015 an gurfanar da shi a kotun soja tare da wasu mutane 29 bisa zargin laifuka da suka shafi yaƙi da 'yan ta'adda ƙayar bayan Boko Haram. Jami'in da ke da lambar aiki N/13025 ya fara horo ne a ranar 27 ga watan Satumba shekara ta 2004, ya kammala a 4 ga watan Oktoban shekara ta 2008. Yana daga Infantry Corps kuma memba ne a 56 Regular Course. To sai dai gwamnatin Najeriya ta mayar da martani kan wannan zargi, inda ta ce adawa ce kawai ADC ke yi da nasarorin nata. Wanda ta yi kirarin cewa Abdulaziz Abdulaziz, ɗaya daga cikin masu magana da yawun shugaba Tinubu, ya shaida BBC cewa masu adawar su suka riƙa ihu suna cewa kayan abinci sun yi tsada. To yanzu gwamnati ta ɗauki matakin kawo sauƙi kuma sai ga su suna kokawa. Ya ce masu wannan zargi 'yan adawa ne, ba za su taɓa ganin alheri ba, don haka su faɗi irin waɗannan maganganun ba abin mamaki ba ne, in ji shi. Masu cewa sun rasa jarinsu saboda saukar farashin kayan abinci To ba mamaki irin mutanen nan ne da suka ɗauki noma hanyar tsawwala mutane, domin waɗanda ke noma na tsakani da Allah ai ba za su yi haka ba, in ji shi. A watan Satumba shekarar da muke ciki ta 2025 ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga wani kwamitin gwamnatin tarayya ya aiwatar da matakan gaggawa domin sake karya farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙalubale na tsadar rayuwa. Duk da cewa an fara ganin sauƙi a farashin wasu kayan abinci a kasuwanni daban-daban na Najeriya, wasu daga cikin manoman ƙasar na zargin matakin ya karya su tare da haifar musu da ɗumbin asara sakamakon tsadar kayayyakin da suke amfani da su wajen yin noman. Tirƙashi. Me za ku bayyana dangane da wannan batu na karyewar farashin kayan abinci da kuma abin da manoman suke zargin cewa musamman kamar kuɗin taki da man fetur har yanzu suna musu tsada? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a ɓangaren comment.